Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun saƙon sanarwa da zarar mun ɗaura sabon shirin.
FM. Tare da ni Rabi'atu Kabir Runka, idan dai ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata mun tsaya daidai inda Safara'u ta saurin shigowa, ta sallama, ta gaida shi, ta fara da ƙorafi, yana jin ta idansa a kaina. Ya ce, garin yaya na bar komai, ina da hatsi mai yawa a cikin gidana, a ce ba a yi abinci ba har inna ba a kaiwa ba. Na ce ba ni da lafiya, da na ga baka fahimta ba, ni kuma ba zan iya yi ba, shi yasa na bashi. Ya ɗaga mata hannu ya ce, Safara'u, yanzu me kike so ki ci? Ta rausa yadda kai tare da murmushi, idanta akan ledojin da ya ta ce, ko me aka bani? Ya ce, sun kuya ki ɗau ledojin duka ki je ku cike da Ramatu. Jikinta na rawa, ta samu da yau an yi abin da zai bani haushi, ta ɗauka tana fita, shi ma ya miƙe ya bi ta. A cikin kuma littafin nan ne na Kundin Ƙaddara wanda Hauwa Abubakar Lawal Mai Turare ta wallafa, yanzu kuma shirin zai ɗora. Ne dabas a zaune ina jin wani hawaye na bin kunci na, kaɗaici na damuna. Wannan ranar na ɗaya daga cikin ranaku masu ɗaci da na fuskanci takaici daga gare shi. Na daɗe zaune, na miƙe na kawo isha'i. Ina linke abin sallar ya shigo ya kalle na ɗauke kai, ya ce, mai za a shigo miki da shi ki ci yanzu? Ne dabara na share ƙwallar idona na ce, Allah ya amfana, amma na ƙoshi. Me kika ci? Ban ci komai ba, amma dai na ƙoshi. A fusace ce, ba laifi, shi kenan. Ya fita ya dawo da balangu mai yawa, ya ci abinsa ya kwanta, ni kuma daren ya min nisa da yawa. Da safe da wuri ya shirya ya fice, ban ci masa komai ba. Cikin kwana biyun nan ya shiga fushi da ni ba ji ba gani. Damuwa ta min yawa da tunani, na rasa ran da zan huta a gidan aure. Na samu natsuwa irin natsuwar da kowace mace ke samu a cikin gidanta. Da na ga damuwar za ta yi min yawa, sai na maida al'amari na sosai a gurin Allah. Da daddare idan dai ina jin garau, ina kusan kwana ne ina tsayuwar dare, da asubahi na karanta Alƙur'ani mai girma. Da rana ina yawaita salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina ta neman mafita gurin Allah da neman lafiya da kuma zaman lafiya a gidan aurena. Da roƙon Allah ya haska wa mijina zuciyarsa ya gane manufata ya bani rinjaye. Dandanan sai zuciyata ta cika da walwala, karsashi da kuzari. Natsuwa ta same ni har gaɓɓaina suka samu kuzari. Ciwon da yake zo min ya lafa min, domin da zarar na gama sallar asubahi kamun na fara tilawata zan buɗe randata na ciko kofi madaidaici da ruwa. Na karanta ayoyin samun waraka na tofa a ciki, sai na kafa kai na shanye. Shan ruwa da safe kafin cin komai ga masana ilimin kiwon lafiya sun ce magani ne babba, yana wanke zuciya, yana taimakawa ƙoda, yana kuma maganin basir, yana magunguna da dama da ke cikin jini da ciki. Wannan salon ne amfani ga kuma ayar waraka da nake ƙarawa. Na ji daɗin hakan ƙwarai da gaske, na samu natsuwa. Na fita daga girki har Baballe ya gama zagayensa ya dawo ɗakina, sai muka zama surukan juna. Wata irin kunya ta ya rinƙa ji, ni ko na share abin da duk na san haƙƙinsa ne, ne ƙoƙari ne masa shi. Ya kuma rasa ta hanyar da zai bi ya min magana, ni kuma na kama kaina ban ce komai ba. Ana wannan yanayin wani babban al'amari ya same ni, al'amarin da ya gigita min lissafi, al'amarin da ya ƙara sauya min suna daga inda nake, ya ƙara yawan shafukan ƙaddarata. Ranar wata Lahadi na tashi wani iri, haka nan nake jin jikina a sake da wata irin kasala tamkar mai jin zazzaɓi. Allah ya so ba ni ce da aiki ba, tunda na tashi haka nake ji na, misalin ɗaya da wani abu na farka daga wani nauyin bacci marar daɗi, wanda ban san lokacin da ya kwashe ni ba. Na san dai ina juyi ne daga farkon gadona zuwa ƙarshen sa. Na rasa abin da yake min daɗi. Na ji ana taɓa min ƙafa, na buɗe idona a firgice. Zuciyata na wani irin bugawa. Surar da na gani tsaye a kaina ita ta ƙara sa ni warwarewa. Na miƙe da hanzari duk da nauyin jikina na ce, lafiya dai na ganka a gida da rana haka? Ya huci, idanunsa suka ƙara fitowa waje ya ce, lafiyar kenan, zuwa ne na gaya miki ki shirya zan kai ki asibiti. Maganar ciwon cikinki. Ni ɗan murmushi na ce, ka manta yau Lahadi ba ranar zuwa a ga likita ba ce? Ya ce, na sani, ai kina sane da asibitoci masu zaman kansu ko? Wani bi ba su fi asibitin gwamnati kula da marasa lafiya ba, tunda dai kuɗinka za ka ci. Na ce haka ne. Ya ce, to yi maza maza ki shirya ki fito mu wuce.
Wani abokina ne zai kai ni gurin likitan. Na ce to. Na miƙe a kasale na kama ruwa na zo na canza kaya muka fito. Ban san me ya faɗa wa abokan zamana ba, na dai ga har mota suka rako mu. Suna sannu Allah ya sawwaƙe. Ni kuma ina ta kaɗa kai tamkar matar ƙadangare. Harshe na yayi nauyi ya cika min baki na kasa magana. A haka suka min sallama fuskar su cike da tausayawa har ma Safari wacce yanayinta ya bani mamaki sosai. Mun fara nisa da tafiya iska ta cika motar, na sa hannu na ƙaro gilashin don rage kaifinta. Na juya na kalli Abdullahi wanda tun da ya ɗauko ni tamkar kurame muka zama. Idan na ɗaga kai na kalle shi bana ganin annuri ko kaɗan a fuskarsa. Ya mai da hankali akan gudun da yake tsulawa akan titin Dawaki. Tamkar mu tashi sama har na ji tsoro na ce, "Alhaji, ka rage yawan gudun nan mana." Juyowa ya yi kalle ni kaɗan ya ɗauke kai ya mai da hankali akan tuƙinsa. Sai na ji tsoro ya cika min zuciya. Amma na kasa ƙara cewa komai, ne shiru ina sauraron dakan uku ukun da zuciyata ke yi a cikin ƙirjina. Bai aje ni a ko'ina ba sai cikin unguwarmu a ƙofar gidanmu. Ya kashe mota ya saukar da kanshi a kan sitiyari. Irin cincirindon motoci, mutane da baburan da na gani cike a ƙofar gidanmu su ne suka ƙarasa fitar da ni daga saiti. Na fashe da kuka. Ya riƙe hannuna ta mau ya ce, "Sai haƙuri Mariya, ki shiga gida, Allah ya ji ƙan Alhaji." Ba zan iya kwatanta halin da na shiga ba, wanda ya ɗanɗani maraici na iyaye, iyayen ma managarta kamar nawa, iyayen da suke matsayin rumfar da ke kare min rana, ke samar da inuwa a gare ni, shi kaɗai zai fahimci hakan. Na rushe da kuka tare da faɗin na shiga uku, shi kenan na rasa madafa. Ya ce, "Kada ki yi saɓo Mariya, Allah shi ne gatan kowa, madogarar bawa, ki yi haƙuri." Shi da kansa ya shigar da ni cikin gida. Kai yanayin dai ba mai daɗi ba ne, akwai sosa zuciya. Tsawon kwanaki 3 jama'a, 'yan uwa da abokan arziki na ta zuwa yi mana ta'aziyya da jimamin rasa baba da muka yi. Mutuwar da ta tado min maɗaci da zafi da sanadin mutuwar innata. Ina shiga gidan wani irin jiri ne ya kwashe ni, sai a jikin Baba Ladi da Inna Alawiya na faɗa. Na daɗe ƙwarai kafin na dawo hayyacina. Kuka mun yi shi mai yawan gaske. Idan na lamshe ido ina hango babana, mutumin kirki, jarumi, mai tsayuwa kan iyalinsa ta kowace fuska. Mun rasa shi, mu kaɗai ya mallaka, mu ma shi kaɗai ya rage mana. Ina tuna ziyara ta ƙarshe da ya kawo min. Na shimfiɗa masa babbar tabarma a zauren gidanmu, da rawar jiki na kawo masa ruwan randata mai sanyi. Fuskar shi da fara'a ya amsa tare da ce min, "Sannu, Allah ya miki albarka." Ni ɗan murmushi na durƙusa ina gaishe shi tare da tambayar 'yan gida. "Kowa lafiya Mariya, kuma kuna lafiya?" Na sake yin ɗan murmushi, "Lafiya baba, Alhajin dai ya fita ai tuntuni. Ai na san ba zan same shi ba. Ai baya da laifi. Lokaci-lokaci yakan je ya same ni mu gaisa, ko a gida ko a kasuwa. Yana da karamci sosai, ki ci gaba da haƙuri, kowane ɗan adam da irin ƙaddararsa ta halitta, abinci, sana'a da gurin zama. Kowa da yadda aka tsara masa nasa. Kina ganin mu iyayenmu ba Kanawa ba ne, amma da yake abincinsa a Kano yake, ba ga shi zama ya sa mun zama Kanawan ba." Na ce, "Haka ne baba." Ya ce, "Babban abin lura, dace dama da abokin zama na gari shine kawai. Idan an yi sa'a shikenan sai a gode wa Allah. Ki ci gaba da addu'a, haƙuri kuma babban jari ne, kin ji ko?" Na ce to. Da zai tafi ya buɗe bayan motarsa aka sauke min doya manya-manya tafi guda 10. Aka aje min kayan marmari dangin lemu da su ayaba, su ma cikin leda, sai zaren ɗinkin da ya kawo min paket guda, kowace kala akwai ta, sai uluka manya-manya guda shidda. Na ji wani hawaye sun zubo min na tausayi da ƙaunar baba. Ne ta masa godiya mai yawa. Ya ce, "Babu komai Mariya. Muhimmin abu ki zauna da mijinki lafiya, ki riƙe dangin sa da daraja, ki kau da kai ga abokan zamanki, Allah ya miki albarka ya baki jagoranci a rayuwarki. Na ce na gode. Daga nan na kai shi ya gaida Inna Mai Fara, ya kawo ɗan alkhairi ya bata. Ta mulmula fura mai yawa, aka amso nono ƙwarya guda ta haɗa shi da su. Yana a bar shi tana a'a. Bai taɓa zuwa duba ni ba ya tafi ba tare da ya je sun gaisa ba, kuma alƙawari ne ya kawo dole wani abin alheri ya mata. Har su Safara'u yakan ba kuɗi na ba su ko da ba su da yawa ne. A ranar Mukan ɗasa da ita. Te ta min hirar arziki kafin daga baya ya shige ta watsar ta manta. Yakan ce shi naka idan yana guri, kana so a riƙe maka shi da daraja. Ƙoƙari kake ka mutunta shi da kanka ta hanyar darajta waɗanda ka ba wa amana da kulawa da abin da aka kai ajiyar. Sai waɗanda ka ba su gane wannan naka mai daraja ne a gurinka, sai su ma su darajta shi, sai ya zauna lafiya. To kusan hakan ce kan faru duk randa ya zo yi wannan alkhairin, ko shi Abdullahi ran shi kan masa daɗi ya ce ina alfahari da Alhaji naku, samun siriki irinsa da wahala a zamanin nan, wanda bai damu da abin hannun siriki ba, sai dai kullum shi yana ƙoƙari a kanka da iyalanka, gaskiya dattijo ne. Mariya, ko wani abu kike min na rashin kyautatawa zan ta haƙuri da ki, na zauna don daraja Alhaji, balle ma ina matuƙar gamsuwa da ɗabi'unki. Ke dai Allah ya ja da ran baba, mu kuma Allah ya ƙara mana dubun dubatan ƙauna. Nakan yi dariya cike da nishaɗi. Wai yau a duniya mun waye gari to babu baba, Allah ya amshi abin shi. Sakamakon haɗarin mota da suka yi sun je gaisuwar mutuwa Potiskum, gaisuwar baffansu da ya rage masa shi kaɗai a gurin babansu. Ashe su ma ajalinsu tare suka taho da shi. Babana nan take Allah ya amshe shi, baban Rana kuma ana ƙoƙarin shigowa da su gari don neman asibiti a hanya ya cika. Shi kuma Baba Bello shine ya rugurguje a lokacin yake asibitin ƙashi na Dala. Iyalan nan uku sun ga tashin hankali mai yawa, gwarazan mazajen aka ɗauki, aka bar gida fanko da 'ya'yansu masu rauni. Ga Baba Bello a kwance, rayuwa ta yi zafi gare mu ƙwarai, komai na duniya ya kwance min. Bana iya ɗaga ido na kalli abu ya burge ni ko ya bani sha'awa. A lokacin na gane duniya kawai zancen banza ce. Mutuwar innan mu na ji ta, ji na sosai, amma mutuwar baba wani irin miki ne da babu mai iya cike min shi sai Allah kaɗai da ya jarabce ni da ita. Don ko ba komai mutuwarsa ana zaune zama na lafiya ne, kuma shekaru sun ƙara turawa, hankali ya daɗa bin jiki. Kowa da ya zo a hankali ya koma inda yake, aka share makoki. Rabi da kwanaki 10 ta koma ɗakin mijinta, ni kuma ina zaune gida, ni kaɗai na san halin da nake ciki. Zuciyata da gaban jikina lafiya bata wadace ni ba. Ni a lokacin na fi tunanin makoma lahira fiye da dukkan wani abu na duniya. Alhaji Abdullahi idan ya zo yakan shigo ne har ciki ya same ni. Yakan ce yaushe za ki shirya ki taho ne? Duk lokacin da ya min maganan nan nakan fashe da kuka, kuka mai yawa. Na roƙe shi ya ƙyale ni tukunna ɗan huta, bana jin daɗin komai na jikina. Idan na koma gidan matansa ba ɗauke min wahalar aikin gida za su yi ba. Amma a nan kwance nake guri guda ina kuka na da addu'a. Dole haka yake haƙura, kuma da gaske nake har zuciyata komai ya fita a kaina. Da wannan damar Rabi ta samu ta kai ni asibitin Nasara, muka ziyarci likita, wata ƙwararriyar likita da ta shafi ɓangare na. An yi ta min gwaje-gwaje da aune-aune, ƙarshen magana ƙari ne ya fito min a cikin mahaifa. A hankali ya rinƙa girma, ya kai matsayin da yake yanzu. Ta bani kulawa mai yawa da tarin tambayoyi har waɗanda suka shafi zamantakewar aurena. Na buɗe baki na faɗa mata, ta ɗago ido ta kalle ni ta saman gilashinta ta ce ke kin san baya haihuwa kika aure shi? Tambayar ta da kwanyar kaina sosai. Na ji ta a bazata. Sai na jarumta na lashi leɓena na ƙasa da ya bushe na ce nufin Allah ne, kuma lalube duk muke a cikin duhu. Ta ce da kyau haka ne, ai ke kin ce min kin taɓa haihuwa ko? Ban amsa mata ba illa dai na kalle ta, tunda tuntun na faɗa mata ni ban fahimci wannan tambayar ƙwaƙwaf ɗin da take min ba. Ta ce na ga kamar ranki na neman ɓaci, mu muna kan aikinmu ne, ciwo dai ya riga da ya samu. Za mu ɗora ki akan magani, idan an yi nasara ya narke ba sai mun yi miki aiki ba. Shikenan. Idan kuma hakan bata samu ba dole sai mun yi miki aikin, amma ina miki babban fata na gari, Allah ya baki lafiya. Na ce amin. Na taso na taho na faɗa wa Rabi duk yadda muka yi. Ta ce likita ta yi gaskiya. Ai gaskiya dama Mariya, gara a san wadda za a yi. Ne sauri na ƙara kallon ta ido na cikin tuhuma ta haɗa rai. I dole a faɗa miki gaskiya Mariya, auren Abdullahi nan matsala ne gare ki. Na imanin da ke da wannan matsalar ba zai bakki ba, da wuri zai sallame ki, musamman idan ya fahimci kina haifar masa da matsala.
Na ce ba haka ba ne Rabi, shi ma ɗin ƙaddara ce, idan aka guje shi an yi masa butulci, Allah ne fa ya ɗora masa. Muna son juna, bani da matsala tare da shi, idan na fito na san gidan kuma da zan faɗa, wa kuma zan aura a gaba. Ta ce baki sani ba Mariya. Na ce kin gani, ki bari kawai baba da kansa maganar mu ta ƙarshe ita ce na ci gaba da haƙuri, na riƙe mijina da gaskiya. Allah ya ji ƙansu baba, ki kuma Allah ya taimaka. Na ce amin. Na yi kwana 43 a gida bayan mutuwar baba, haka nan bayan na shanya magunguna na sati 4. Ƙwarai da gaske na ji daɗi, na kuma samu lafiya a jikina. Da hankali a kwance yake, na yi imanin lokacin da na yi ƙiba haka nan na koma gidan aurena. Mutane suka yi ta zuwar min gaisuwa, musamman waɗanda ba su samu damar zuwar min can cikin Kano ba. Rayuwa ta tafi, al'amura na ta shigewa da salo iri-iri na rayuwa. Na samu aƙalla wata 2 da komawa, da wani dare tamkar an ce na farka. Na farka firgigit a kuma razane, na saurara da kyau na tabbatar dai da gaske hayaniyar nake ji, ba jin kunne na bane, don haka na miƙa hannu na ɗauko ɗan kwalina na ɗaura. Na zuro ƙafata a ƙasa na fito waje, a can cikin ɗakin Safara'u na shiga. Dan can nake jiyo hayaniyar Abdullahi da ita ne tsaye cirko-cirko suna faɗa. Bala'i take sosai, ba ta jin dare, wani abu da ban taɓa ganin ya faru ba tsawon zamana. Na kalle su su duka na ce haba dan Allah, me ya zafi cikin wannan daren da girman ku irin haka? Ya ce rabu da yarinyar nan, ta cika min ciki ne. Nema take na amayar da ita. Ta daka tsalle ta ce ka amayar ɗin da ni mana, ni ma na huta da baƙin cikin ka, haka kawai zaman wahala, zaman cin tuwo da sakin kashi. Ba gara ai wacce za a yi ba, kowa tasa ta fishe shi, idan ya so sai a gane marar lafiya da nakasashe. Haka kawai mutum ya ta zama zaman tsammanin. Maganganunta sun ɗora min nauyi, sun sa ni na ji kunya. A ganina bai kamata ba, musamman da na kalle shi, na ga irin ɓacin ran da yake ciki. Ina laifinsa, bawa ƙarƙashin Ubangijinsa yake rayuwa. A sanye na ce ki yi haƙuri, kuma komai da kika gani ƙaddara ce. Ta ce ke tafi can, ke da kika ga za ki iya zaman wahalar sai ki dama bariki kika zo, sai ki zauna zaman yinsa. Ni ba barikanci na zo ba. Na ce to ki yi haƙuri, a bar wa safiya mana. Yanzu kin ga dare ne, kin san shi dare ɗaukar sauti gare shi. Ta dokan kafaɗa, tafi can munafukar banza da wofi. Duk ba ke bace kika haɗa wani tuggun ba, kin kafa kin tsare, kin hana kowa rawar gaban hantsi. Da muna zaune mu biyu, mai yake haɗa mu? Tunda kika zo ban huta ba, idan Allah ya yarda sai kin bar gidan nan kina mai tsananin nadama. Abdullahi ya jawo hannuna ya ce zo ki fice Mariya, je ki abinki ki kwanta, babu komai. Ni dai ganin ta ne kamar an je huta, ta zo ta bangaje ni, ta haɗa ni da goro. Ƙeyata ta ba da wani sauti mai ƙara, dukkan jijiyoyin jikina suka amsa. Kafin ne wani ƙoƙari na ji saukar mari, amma a kuncinta. Abdullahi ne ya bata wannan marin. Rigima fa ta dawo sabuwa dai, har Ramatu da take da nauyin bacci kanta da yake gabas sai da ta tashi. A daren nan aurenta dai ya tsinke da igiya guda ɗaya. Kuma a wannan daren ta fita tafi gidansu. Wannan daren shi ma gare ni dare ne mai cike da ƙalubalen rayuwa. Da labari ya isa ga Inna Mai Fura cewa ta shi kenan hankalin Mariya dai ya kwanta, ta kori Safara'u saura Ramatu. Ƙwarai na ji ɓacin rai, hankalina ya tashi. Abu ɗaya ya sanyaya min rai da Abdullahi ya dage wurin kare ni da faɗin fahimtarsa, amma Inna bata fahimce shi ba, sai ma faɗa da ta ƙara yi masa. Na yi tawakkali da na duba fa ba a kaina uwar miji za ta fara ƙin sirka ba, balle na damu. Ba kuma a kaina za a ƙare ba, idan ban manta ba wannan da baibayin shi ya fito da ni daga gidan.